To idan muka sake komawa Najeriya, wata ƙungiyar tabbatar da adalci ta yi kirarin cewa ƙasar gumin ɗan fashin dajin nan Bello Turji na horar da mayakansa a dajin Sokoto da ke kan iyaka da Zamfara. Rahoton ƙungiyar ya ce wasu 'yan Boko Haram ne ke koya wa Turji, wato yaran Turji, amfani da sabbin makamai, ciki har da abubuwan fashewa kamar bom da nakiya. Wannan na zuwa ne bayan wani bidiyo da ɗan bindigar ya fitar yana ikirarin ɗaukar alhakin kaiwa sojojin Najeriya hari. Bashar Altine Guyawa Isa shine shugaban rundunar adalci na ƙasa reshen jihar Sokoto a Najeriya, wanda ya fitar da rahoton, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Awwal Ahmad Janyau.
Bello Turji dai ba bako ba ne ga ainihin jami'an tsaron da kuma harka wadda ta garkuwa da mutane da faɗa da jami'an tsaro tun ba yau ba. Babu irin attabun da jami'an tsaro ba su yi da shi ba. Har zuwa yau bidiyon da ya hitar kana ganin irin sabbin makamai da irin kuma ainihin manya-manyan bindigogi waɗanda ya hitar da duniya, waɗanda kuma duniya ta gani, kuma yana ainihin waɗa ma jami'an tsaro da ainihin gwamnati cewa sun yi ɗaukar fansa ne a ainihin sanadiyar dabbobinsu da ake sacewa, ainihin ana sai da su kuma ana cin amana su.
Kun fidda wata sanarwa kuna cewa akwai wani sansani har a Turji yana horar da mayakansa.
Ai magana shi na horar da mayaƙan shi, wannan ai al'amari ne wanda an na kullum. Abinda ake tunane shine akwai sabbin makamai waɗanda suka shigo shi, waɗanda kuma ana zargin ya so shi ne, ko kuma ana zargin ma an zo cikin dajin ne an kawo mashi da kuma manyan bindigogi. Sannan Bello Turji bai taba naɗa bam ba ko kuma wani abu mai fashewa irin nakiya ya yi hada da ita in ba wannan karon ba, kuma bai san ainihin yadda ake yin ta ba. Tabbas akwai waɗanda suka zo suna horar da ainihin dakarun Bello Turji game da sanin yadda za a naɗa waɗanda abubuwa. Su ne ake magana. A to mu muna tsammanin kamar fanɗararrun 'yan Boko Haram ne waɗanda suka baro ainihin sansaninsu kuma ba su yi mubaya da gwamnati ba. Su ne ke ainihin horar da ainihin yaren Bello Turji domin a san cewa su san yadda za su ainihin unhwani da waɗannan sabbin makamai.
Ya aka kuka gano cewa har ana horar da su waɗannan yaran na Turji?
Eh, akwai wata karkara wadda ainihin aka ce mata Binga Balle, gabacin Bargaja take. Babu shakka bayan wannan hada wanda ya tarwatsa wannan mota ta jami'an tsaro ya hallaka su, babu shakka kuma an ji halbe-halbe, kuma ga dukkan alamu suna gudanar da wani atisaye ne wurin. Daɗa koda suna yi ne tamna tsakkuwa ne saboda aya ta ji tsoro, koda suna yi ne saboda sabbin makamman da suka shigo su, to babu shakka dai akwai wani al'amari tattare da Bello Turji wanda suke da niyyar faɗa wannan yankin.
Waɗannan bayanan me yasa ba ku miƙa su ga jami'an tsaro ba, musamman domin ɗaukar mataki maimakon fitarwa?
Ai kwana da kwanaki babu wasu jami'an tsaro na yankin mu waɗanda ba su san abin da muke magana ba a kai, waɗanda ba mu tura ba abin da ke faruwa ba yankin namu. Kai ba ma kwana da kwanaki ba, shekara da shekaru wannan yanki namu babu abin da ba a sani ba.
Bashar Altine Guyawa Isa kenan, shugaban rundunar adalci ta jihar Sokoto a Najeriya.
Ya kama wannan rana ta Asabar shekara ta 2026 ga cikin watan 6, watan Jun, yana da kwana 20 a yau Asabar insha Allah ta'ala. Bayan godiya za mu yi ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ƙasa tamu da muke kira Najeriya, wasu yankuna da muke samun fitintunu na yau da kullum. Insha Allah ta'ala Allah ya ba mu nasara wasu mutane da ke kora muna dabbobi suna kashe muna 'yan uwa waɗanda ba su ji ba su gani ba, wasu ƙananan hukumomi da na shafi Isa da Zamfara da jihar Sokoto da Sabon Birni da sauran dai ƙananan hukumomi irin da na shafi Goron da Allah ya ba mu nasara. Waɗannan mutanen nasu da ke operation suna kora muna dabbobi, Allah ya ba mu nasara, mu yi nasarar kashe su, mun samu nasarar ƙwato dabbobinmu a hannuwansu, kuma ga kayayyakinsu mun ɗauka insha Allah ta'ala. Saboda haka muke tunatar da al'umma duniya cewa mu ba 'yan ta'adda ba ne, masu neman 'yancin kansu ne, masu neman kare kansu ne, masu neman kare jinanen 'yan uwansu da dabbobinsu da ake korawa. Don hakan ga muna kira ga waɗannan gwamnatoci namu Masu albarka, idan Allah ya sa masu hankali ne, insha Allahu suna da hanyar da za su magance wannan matsala a arewacin Najeriya insha Allahu. Idan kuma suka ce da bakin bindiga za su magance shi, to muna wa Allah godiya insha Allahu. Duk abin da ya kawo shine ke hukunta komai, ba wani bani adama da zai gurgusar da abin da Allah ya kawo insha Allahu. Don haka muke tunatar da 'yan uwanmu cewa waɗanda ake kora ma dabbobi, muna nan muna iya ƙoƙarin mu insha Allahu. Duk waɗanda na kora musu dabbobi, insha Allahu, ko yau ko gobe ko baɗi ko baɗi waccan, insha Allahu sai mun yi yunƙurin kare jinanensu da dabbobinsu insha Allahu da aka yi kora. Haza wassalamu insha Allah. Ba sai na ga sunana ba, al'ummar duniya da sun san kowa ne insha Allah. Muna wa Allah godiya, al'ummar musulmi.
Bello Turji kenan yayin da yake buga kirjinsa a sabon bidiyon da ya sake. Baya ga haka, an ga mayaƙan Bello Turbin a kan babura sama da 100 yayin da suke ƙoƙarin kai hari wani ƙauye na ƙaramar hukumar ta Bukkuyum, wanda ya daga.